أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, sannunmu da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da malam. Allah ya ba su ikon zuwa wannan zaure namu mai albarka. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Barkanku dai, akaramakallahu.
To barka ka dai, Malam Muhammad.
To madalla, sannun ku masu sauraron mu. Insha Allah ta'ala, ba tare da mun tsawaita da yawa ba, za mu shiga cikin wannan shiri namu. Kuma idan ba ku manta ba, a abin da ya gabata mun tsaya ne a cikin wato magana akan sulhun Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam tare da Muawiya ɗan gidan Abu Sufyan. Insha Allah ta'ala za mu koma zuwa ga akaramakallahu domin mu dora inda muka tsaya. Akaramakallahu, mun sake da waiwayowa.
Insha Allah, Malam Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka ishara, muna magana ne akan sulhun da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi da Muawiya.
Na'am.
Musamman da ya zama wasu sun ɗauke shi kamar wani hanya da wata madogara na ƙoƙarin tabbatar da cewa kalifancin Muawiya kalifanci ne ingantacce a mahangar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am malam.
Da kuma abubuwan da suke da dangantaka da alaƙa da sulhu ɗin, waɗanda ta hanyar su suke neman su fito da dalilai na aƙidar da suka tafi a kai, ko kuma su lizinta ma ɗayan ɓangaren da bai yi imani da aƙidarsu ba. Wanda babu shakka mun yi ishara da nuni da cewa bahasi akan sulhun Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana da buƙatar ya zama cewa sun tsaya sun kalli sulhu ɗin dukkan janibobinsa.
Na'am.
Wanda mun gangaro bayani akan abubuwa da dama, wanda iya abin da muka ambata ko da nan muka tsaya zai zama wasu abubuwan da suke ƙoƙarin tabbatarwa ta hanyar wannan sulhu ɗin wani abu ne da alhaƙu wal insafu dalili har abin da ya tabbata a duniyar sunna baya taimakon su.
Na'am. Ma'ana dalilin bai da wani
Lala wani abu ne da kawai sama-sama suka kalli sulhu ɗin, suka yanke mashi hukunci kuma suke ƙoƙarin su yi ilzami. Malam Muhammad, muna da buƙatar muna so wani abu da yake da kima da muhimmanci a sulhu ɗin shine mu fahimci wane ne mutumin farko da ya fara ɗarraha, ya fara bijirowa da magana a yi sulhu ɗin.
Na'am malam.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne
ko kuma Muawiya.
Wannan wani abu ne da a bahasin sulhun Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana da kima da daraja, kuma zai taimaka ma mutum gurin karɓar natijar abubuwan da sulhu ɗin ya ƙunsa.
Na'am.
Wanda in ka kalli zantukan malaman za ka ga wani ba'alin zancen kana kallon shi kai tsaye za ka fahimci cewa lallai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba shi ne wanda ya nemi sulhu ba.
Na'am.
Muawiya shi ne ya neme shi da sulhu ɗin, kuma Imam Hassan al-Mujtaba ya bijiro ma mabiyan shi da magana sulhu ɗin kuma suka karɓa.
Na'am.
Wani zancen in ka kalle shi za ka ga kamar cewa yana ƙoƙarin ya nuna ma kamar Imam Hassan al-Mujtaba shi ya fara neman sulhu, amma.
Kafin wasiƙar shi ta isa ya zuwa ga Muawiya, ya zama wasiƙar Muawiya ta riga ta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam isa.
Na'am. Isa.
Wannan yasa wani malami yake cewa la, ƙadiyar insafi ba haka ba ne ba fa.
Na'am.
Maganar da take, wato za mu iya jam'i ɗin zantukan guda biyu.
Na'am.
Maganar ta farko, Muawiya shi ya fara neman sulhu. Illa yaushe Imam Hassan al-Mujtaba ya rubuta mishi wasiƙa bayan ya nema? Sai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya rubuta mishi wasiƙa.
Na'am. Na'am, kamar ya maida mai da jawabi ne.
Maida mishi da jawabin cewa to sulhun da ka nema na karɓa.
Na'am.
Kafin wasiƙar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ta isa, sai Muawiya ya sake turowa da wasiƙa ta biyu.
Na'am. A karo na biyu kenan.
A karo na biyu. Wannan kuma insafi jam'i ne da yake ma'akuli.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne da zai iya, waɗannan zantuka ne guda biyu da za su iya haɗuwa.
Na'am.
Ku haska muna wannan ibarar ta farko, yake cewa ala Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, inna Muawiyata da'ana li'amrin laysa fihi izzun wala nasafa, fa in aradtum al-mauta radadnahu alaihi wa hakamnahu ila Allah azza wa jalla bizuba suyufi, bizuba suyufi, wa in aradtum al-hayata qabilnahu wa akhadna lakum ar-rida.
Na'am.
فناداه الناس من كل جانب البقية البقية وأمدى الصلح.
Na'am.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zo ya yi ma mabiya ko kuma magoya bayan shi khutba.
Na'am. Wato bayan saƙon ya zo kenan na Muawiya.
Daga cikin bayan saƙon na Muawiya ya zo daga yawa, a cikin yake cewa ala, ku saurara, wa inna Muawiyata, lallai Muawiya ya kira mu zuwa ga wani al'amari laisa fihi izzun, wani abu ne da ya kira mu da babu izza a ciki, babu ɗaukakar mu a ciki.
Na'am, a karo na farko. Na'am. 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 Na'am.
Wannan kaga yana nuna cewa akwai wani abu da Muawiya ya kira Imam Hassan al-Mujtaba a zo a yi.
Na'am. Na'am. Wanda shi a mahangar Imam kuma wannan abin ƙasƙanci ne.
Yawwa, yake cewa fa in aradtumul mauta, amma al'amarin zan dawo muku ya zuwa gare su, ku sani wannan abin da Muawiya ya kira mu ba shine maslahar addini a ciki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kun shirya za ku iya yin yaƙi a kan shi, radatnahu, sai mu yi mishi raddi mu ce wannan sulhun da kake nema a yi ba mu karɓe shi ba.
Na'am. Ba mu anshe shi ba.
Wa hakamnahu ila Allah azza wa jalla bi suyub, sai mu ɗauki takubban mu mu yi fito na fito da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana hukunci.
Na'am. Na'am.
Wa in aradtumul hayata, amma in ba ku shirya
Mutuwa ba.
ba ku shirya, in kun zaɓi kuna so ku rayu ba tare da an yi yaƙi ba, qabilnahu, sai mu karɓi sulhun da ya kawo muna.
Na'am. Na'am.
Wa akhadna lakum ar-ridha, wannan sai ya zama cewa mun yi muku abin da ya zama cewa zai gamsar da ku.
Suke so. Na'am.
Fanadahu nasu min kulli janib, ta kowane janibin shi suka ce albaqiyya albaqiyya, mu kawai kar a yi yaƙi, kar a yi yaƙi.
Allahu akbar. Na'am.
Wa amda sulha, sai Imam Hassan ya ce shikenan yanzu a yi sulhu.
Bari a yi sulhu. Na'am.
Wannan mun karanta shi a zaman da ya gabata, amma yanzu da wani unwani muka karanta shi?
Eh, tabbas.
Da unwanin Imam Hassan al-Mujtaba ya faɗa waye ne mai a yi sulhu ɗin nan?
Na'am malam. Na'am.
Muawiya.
Muawiya. Na'am.
Imam Hassan ya bi roma da al'ummar shi cewa ga abin da Muawiya ya ce a yi, in kun shirya za ku taimaka min mu yaƙe shi, wannan la mushkila.
Ma'ana shi ba zai wafaka mai a wannan ba.
Yawwa, in kuma kuna ganin la ba ku shirya yin yaƙi ba, la mushkila, mu yi sulhu da shi.
Na'am.
Wannan yawwa, wannan kaga yana ishara da nuni ba wai yanda suke kaddara cewa Imam Hassan al-Mujtaba wani lokaci in wani yana magana a ma'al asafi shadid sai kaga kamar wani abu ne da kawai Imam Hassan ya zo ya ce Muawiya kai ka cancanci wannan aikin, zo kai.
Tunda shi kaɗai ba zai je ya yaƙi ba. Na'am.
La la, Imam Hassan al-Mujtaba ya gaya ma al'ummar shi ga abin da Muawiya ya nema na a yi sulhu, ga idan kun shirya, amma ku sani wannan abin da ya nema to ba fa shine maslaha ba.
Da daɗin rai. Kuma ga mauƙifi na. Na'am.
Amma in kuna ganin cewa wato ba shine abin da maslaha, ina magana maslahar da za ta dawo ma addini da ku ba,
Na'am.
in kun shirya mu ya yaƙin nan, wannan la mushkila.
Na'am.
Shikenan sai mu yi yaƙi, ni ban da wani matsala. In kuma ba kwa so a yaƙin nan, sai mu karɓa mishi abin da ya kawo. Mutane suka ce la, ba ma so a yaƙi, a karɓa mishi. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya karɓa. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa wane ne asalin ya kawo fikirar sulhu da tunanin a yi sulhu? Mu'awiya ya fara bijirwa da shi.
Na'am malam.
Wana ina ya zo? Alkamil fi tarikh, ma rubuci littafin, haska mana sunan littafin, Abul Hassan Ali ne a Shebani a Izzuddin Ibn Afir, wafatinsa shekara ta 630. Ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitab Arabi ne, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1997 miladiya. Littafin yana da jizi'i 10, jizi'i na 3, shafi na
Na 7, na'am.
Kaga wannan ibarar tana yi mana ishara da nuni da cewa wanda ya fara neman a yi sulhu shine Muawiya, ba Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba.
Na'am.
Za a taimaka a haska a ɗauke muna, sai ya zama cewa mun haska ibara ta gaba. Za a taimaka ya zama cewa an ɗauke ibara ɗin.
Na'am.
Malami na gaba ya ƙara nakalto muna ibara ɗin, ko haska muna, yake cewa wa inna Muawiya da'ana ila amrin laysa fihi izzun wala nasafa, fa in aradtum al-maut radadnahu alayhi wa hakamnahu ila Allah bi zubas suyub, wa in aradtum al-hayata qabilna wa akhadna lakum ar-rida. فناداه الناس من كل جانب البقية البقية فأندى الصلح. Wannan shi ma malamin da ya waccan ibara ce yake Imam Hassan yake ce mushi hakika Muawiya ya kira mu zuwa ga wani al'amari da babu izza a ciki.
Na'am.
Saboda haka in kun shirya mu yi yaƙi da jihadi, wannan shi kenan, mu yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yaƙi Muawiya. In kuma kuna so ku rayu ne, wannan la mushkila, sai mu karɓi tayin da ya yi mana na sulhu. Mutane ta kowane ɓangare suka kira shi suka ce wanzuwa wanzuwa fa'an da sulha. A wannan lokacin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zartar da sulhu ɗin.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Tarih ɗin Ibn Khaldun ne. Ko haska mana sunan littafin, tarih ɗin Ibn Khaldun, marubucin littafin Abdurrahman ibn Muhammad Ibn Khaldun, wafati na 808. Za a taimaka a haska mana sunan littafi ɗin, ta hakikin Khalil ne, bugun Darul Fikir Beirut. A taimaka a haska mana sunan littafin, a bugu na biyu a shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya. Littafin yana da juzi'i ɗaya, a shafi na 649.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa Muawiya shine farkon wanda ya fara A yi sulhu din.
neman a yi sulhu. Na'am.
Bayan nan sai ya zama cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam sai ya rubuta littafi cewa to tayin da ka yi mana na sulhu mun karɓi tayi din, amma ga sharuɗan mu da muka zartar, ga sharuɗan da muka gindaya wanda akan asasin su muka karɓi sulhu.
Na'am. Na'am.
Ku haska muna wannan ibara din, yake cewa falamman taha kitabul Hasan ila Muawiya amsakahu, wa kana qad arsala Abdullah ibn Amir wa Abdurrahman ibn Samura ibn Habib ibn Abd Shams ila al-Hasan qabla wusul al-kitabi, wa ma'ahuma sahifatan bayda makhtumun ala asfaliha. وكتب إليه أن اشترط في هذه الصحيفة التي ختمت أسفلها ما شئت فهو لك. فلما أتت الصحيفة إلى الحسن اشترط أضعاف الشروط التي سأل معاوية قبل ذلك وأمسكها عنده.
Na'am.
Yake cewa bayan Imam Hassan, wannan kaga bayan Imam Hassan ya gaya ma al'ummar shi cewa ga abin da Muawiya ya kawo na tayin sulhu, kuma al'ummar sun ce a karɓi sulhu din. Falamma taha kitabul Hasan ila Muawiya amsakahu, sai Imam Hassan ya rubuta ma Muawiya wa littafin wasiƙa cewa to yanzu Mun karɓi sulhu ɗinka amma akan waɗannan sharuɗa ɗin.
Sharuɗa. Na'am.
Da littafin ya zo a gurin Muawiya, sai Muawiya ya riƙe littafi ɗin.
Na'am.
Amma kafin wasiƙar Imam Hassan alaihi salam da waɗannan sharuɗan da ya rubuta ta isa ya zuwa ga Muawiya, ya aiko da Abdullahi ibn Amir da Abdurrahman ibn Samura zuwa ga Imam Hassan. Ya ba su wasiƙa wacce ya yi mata sitamfin a ƙasanta, cewa ya ce mai Imam Hassan, ga wannan wasiƙar faraƙal wacce na riga na yi sitamfi a ƙasa, duk abin da ka ga dama na sharaɗi ka rubuta zan karɓa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga lokacin da ya mai Imam Hassan ta yin sulhu, Imam Hassan ya tattauna da al'ummar shi suka ce a yi sulhu, ya turo da wasiƙa. Kafin wasiƙar Imam Hassan alaihi salam ta isa zuwa ga Muawiya, shi kuma ya turo da wata farar wasiƙa Ta biyu, ya turo da farar takarda wacce ya ce duk abin da Imam Hassan alaihi salam ya gani dama ya rubuta zai karɓa,
Na'am. Ta biyu. Na'am. Na'am. Tare da ta'ayidinsa, stamp ɗinsa.
da tare da sa Stamping ɗin shi cewa lalle duk abin da Imam Hassan ya rubuta zai karɓa.
Na'am. Karɓaɓɓe ne a gurinsa.
Yawa, falamma atat sahifa ila al-Hasan, lokacin da wannan sahifar ta zo, kaga littafin farko ya riga ya tafi.
Ya tafi, na'am.
So wannan lokacin da ta zo, ishtarata adhafa shurut allati sa'ala Muawiya qabla dhalika. Sai a ga cewa to yanzu tunda Muawiya ma ya bada takarda, ya ce in rubuta duk abin da na ga dama a wancan lokacin, bina'an akan ya nemi sulhu, mutane na sun ce a yi, na rubuta mishi sharuɗa.
Ya bada dama. Akan sharaɗai. Na'am.
Amma yanzu tunda ya buɗe ƙofa, sai ya ninka sharuɗan da ya rubuta.
Na'am.
Wa amsakaha indahu, sai Imam Hassan ya riƙe takardar saboda ta zama menene? Shaida.
Shaida, na'am.
Kamar yadda Muawiya ya riƙe waccan ta farko saboda ya mai da ita shaida, ya ce ga fa takardar da ka rubuta min.
Na'am.
Haka Imam Hassan ya riƙe wannan tare da sharuɗan da ya rubuta da sattamfin Muawiya, ta yadda Muawiya gobe in ya ce mai laba mu ya haka da shi ba, zai ce ga sa hannunka kuma ga sharuɗan da na rubuta.
Na'am. abin da ka rubuto. Na'am. Na'am. Kamar yadda shi ma Muawiya ko da ya manta da wani abu
Muawiya ya riƙe waccan takarda ɗin ta cewa la, ai ga abin da ka turo mini.
Sosai, ko da ya manta da wani abu, to dai takarda tana hannunsa misali.
Yawa, so shi Muawiya da gangan ya riƙe waccan saboda zai ce yanzu wannan da ka turo ita ce fa muhallasha, ita ce mu'tabara, abin la'akari a guri.
Na'am. Na'am. Ba waccan ta biyu da na tura ma ba.
Shi kuma Imam Hassan yana so ya ce la, wannan da na turo fa na rubuta ta ne kafin ka turo min wannan, ga sa hannunka kuma ai ba wani abu ba ne da ni na zo na sama hannunka a nan ba.
Sosai.
Wannan a ina ya zo? Alkamil fi tarikh, a marubucin littafin Ibn Athir ne, wafati shekara ta 630, ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitab Arabi ne, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1997. Littafin yana da juzi'i 10, juzi'i na 3, shafi na 6.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna mana cewa Imam Hassan al-Mujtaba bayan al'ummar shi sun karɓi sulhu din, ya rubuta wasiƙa. Kafin wasiƙar shi ta isa, Muawiya ya turo mishi da wasiƙa farar takarda cewa ya rubuta duk abin da ya ga ya dace a ciki, to shikenan zai zama cewa abin da yake so, Sharuɗan shi zai karɓa.
Ya rubuta abin da yake so misali ko sharuɗansa. Na'am.
Wannan a haska mana wannan ibara ɗin yake cewa wa akhraja Yaqub ibn Sufyan bi sanadin sahihin ila Zuhri.
Na'am.
قال كاتب الحسن بن علي معاوية واشترط لنفسه، فوصلت الصحيفة لمعاوية وقد أرسل إلى الحسن يسأله الصلح.
Na'am.
ومع الرسول صحيفة بيداء مختوم على أسفلها، وكتب إليه أن اشترط ما شئت فهو لك، فاشترط الحسن أضعاف ما كان سأل أولا.
Na'am.
Wannan kaga irin ibarar da ta gabata, Ibn Hajar al-Asqalani yake ce muna da isnadi ingantacce zuwa Zuhuri cewa Imam Hassan ya rubuta ma Muawiya wasiƙa.
Na'am.
A cikin wasiƙa ɗin, daga cikin sharuɗan da ya rubuta mishi cewa khalifanci nawa ne bayan ka bar duniya.
Na'am.
Wannan kaga a za mu zo bahasi a kan shi.
Na'am.
Illa kawai muhimmi, bayan Muawiya ya tambaye a yi sulhu, Imam Hassan ya rubuta ya ce wa qad arsala ila al-Hasan yas'aluhu sulha, haƙiƙa ya tura mai Imam Hassan yana tambayar shi sulhu.
Na'am. Na'am.
Wa ma'ar rasuli sahifatun baida, kuma tare da wanda ya tura ma akwai takarda fara wacce a ƙasanta ya sa su tamfi, ya ce duk abin da ka rubuta naka ne. Sai Imam Hassan ya ga cewa to tunda ya tambaye ni sulhu, na tura mishi da waccan, yanzu ga wata farar takarda ta zo.
Na'am.
Sai Imam Hassan ya ga bari ya ninka abin da ya tambaya akan Muawiya din.
Na'am.
So wannan shi ma yana ƙara bayyana mana wanda mun faɗa jam'i tsakanin zantuka ɗin. Mu'awiya shi ya fara samu neman sulhu ɗin.
Na'am.
Imam Hassan ya karɓa, ya tura wasiƙa. Kafin wasiƙa ɗin ta isa, sai ya zama cewa Mu'awiya ya turo da cewa ga farar takarda da abin da ya ga ya dace ya rubuta a ciki.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari ne. A taimaka haska mana su marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne a Shafi'i, bugun Darul Ma'arifa, Beirut, shekara ta 1379. Littafi yana da juzu'i 13, juzu'i na 13, shafi na 65.
Na 66, na 65.
Da biyar.
Na'am.
Nan akwai wani abu da ya auku da yake da buƙatar a yi tahalilin shi.
Na'am.
Cewa Mu'awiya ya fito da wata siyasa ce
Oho. To. Na'am.
wace lazimi ne Imam Hassan alaihi salam ya karɓi wannan sulhu ɗin.
Na'am.
A bisa lissafi na bin ƙwaƙwafin al'amurra, lazimi ne Imam Hassan al-Mustapha alaihi salam ya karɓi sulhu.
Na'am.
Wannan ba mun kau da kai da duk abubuwan da muka ambata a baya na cewa an saya mutane, mutanen da kansu sun ce sun gaji, ba su shirya ba, ga abin da suke so ba.
Na'am. Sun ce ga abin da suke so, sulhu suke so. Na'am.
A yanayin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake ciki yanzu, ya yi kama da abin da yaren wannan zamanin suke cewa an tura ma mutum ƙwallo a 18 ɗin shi. Yanzu mutum ne kuna ƙwallo da mutum, sai ya baka ƙwallo cewa yanzu ga ƙwallo a hannunka, ya za ka yi wasa da ta'amuli da ita?
Na'am. Ma'ana ya baka dama kenan.
Ya baka dama.
Na'am.
Yanzu wannan ina yin yaren siyasa a wannan zamanin. A Larabci sukan cewa an ba mutum, an tura ma mutum ƙwallo a filin ƙwallon shi, cewa yanzu ga ƙwallo abin nan, taɓa ƙwallon ka mu ga ya za ka yi mu'amala da wannan ƙwallo ɗin.
Na'am malam. Na'am. Na'am.
Wannan wani abu ne da a duniyar siyasa cewa yanzu Mu'awiya ya haɗa ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam wata gada ce ta zare
Na'am. Bisa abin da ya nema ɗin na sulhu.
wanda duk yanda na sulhu ɗin.
Na'am. A ƙarƙashin shi akwai wani abu da yake shiryawa.
Cewa akwai wani abu mana, siyasa ce.
Na'am. Na'am.
Za mu fitar da su kamar yadda ya riƙe waccan takardar Imam Hassan ya riƙe a duniyar siyasa, wani abu ne da yana da muhimmanci. Yanzu Mu'awiya yana so ya tilasta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam zuwa sulhu.
Na'am malam.
In kuma Imam Hassan al-Mujtaba bai yi sulhu ba, wannan yana nuna yaƙi in ya auku a tsakaninsu, to kowa ya yi galaba a ƙarshe nasara za ta zama ta Mu'awiya ce. Ta yaya?
Gaskiya ne. Na'am.
Lokacin da Mu'awiya ya bayyana a matsayin cewa ni mutum ne musulmi, wannan kaga wannan yasa har ya ga yana da haƙƙi akan kalifanci.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan haka, ni mutum ne fa da bana so a yi rigima, bana so a zubar da jinin al'umman musulmi, ni mutum ne mai son sulhu.
A zubar da jina ne wataƙila. Na'am. Na'am. Na'am malam.
Yanzu lokacin da ya ba Imam Hassan al-Mujtaba wannan tayi ɗin,
Na'am.
ɗayan biyu ne: ko dai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya karɓi sulhu ɗin, wanda zai zama Mu'awiya yanzu ya haƙƙaƙa hadafin da yake so ya haƙƙaƙa,
Hadafin da yake so yayi. Na'am.
ko kuma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ƙi karɓar sulhu ɗin.
Na'am.
Wanda kuma ƙa'ida kuma kamar yadda ibara da muka karanta tana keke nunawa, wasu malamai ƙarara sun bayyana Imam Hassan al-Mujtaba shi ba sulhun yake so a yi ba, amma ba wanda mafita ne a wannan lokacin in ba sulhu ɗin ba.
Na'am.
In ya zama Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ƙi karɓar sulhu, sai aka yi yaƙi, ɗayan biyu ne: ko dai Imam Hassan al-Mujtaba ya yi galaba, ko Mu'awiya ya yi galaba.
Na'am.
Tsammanin Imam Hassan al-Mujtaba ya yi galaba baya da sauƙi,
Mai rauni ne.
kashi 10 cikin 100 ne in sa hatta biyar.
Na'am.
Saboda mayaƙan shi na farko, kaga tun da ya musu magana ga sulhu ya zo, mai suka ce? La, ba mashiryan yaƙi ba.
Ba su shirya ba. Na'am.
Da cutar shi da aka yi, da sai mutanen da aka yi, da cewa mabiyan shi na hakikani da suke tare da shi ba su da yawa, tunda tun farko ya yi musu jarabawa, ya ga ba shirye suke su sallama ma almanan shi ba.
Na'am. Na'am. Ba shirye suke su sallama ba. Na'am.
To mun dawo hutu na kammala bayani malam.
To akramakallah, insha Allah in kun mun dawo hutu kwa kammala.
To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan wannan shiri namu yana ilmantar da ku. Za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, insha Allah mu dawo kuma mu ɗora inda muka tsaya. Masu kallon mu masu girma, sannunmu da dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. A karmakallahu, mun sake dawowa zuwa gare ku.
To Malam Muhammad, kafin mu tafi hutu, ina ƙoƙari ya zama na fito da yawa cewa menene siyasar da take ƙarƙashin neman sulhu ɗin nan.
Na'am. Kun ɗauko mana wata ibara muhimmiya kuma sai ya zama na lokaci ya katse mu. Na'am.
Da kaga Muawiya, kamar yadda muka tabbatar, shi ya fara neman sulhu ɗin nan.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa ya haɗa mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam gada ce, gada zare.
Gadar zare da ake cewa. Na'am.
Kuma ta kowane mataki Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ɗauka tsakanin karɓar sulhu ko rashin karɓa, maslaha, akwai maslahar Muawiya a ciki.
Ko rashin amsa zai iya Na'am.
Wannan Imam Hassan yana da buƙatar yanzu wannan gada ɗin ya amfana da ita ba tare da maslaha ɗin da Muawiya yake so ya haƙƙaƙa ba 100% ta koma ya zuwa gare shi ba.
Ta haƙƙaƙu. Kuma ko da ta haƙƙaƙu, shi ma dai a gaba akwai wani abu da yake akwai hadafi a kai.
Ya zama cewa akwai maslahar da za ta dawo ya zuwa ga wacce Imam Hassan al-Mujtaba, wato in za mu yi dalla-dalla, Imam Hassan al-Mujtaba yana masala wani abu ne da mu a imaninmu da kuma ba wani wanda yake shakka ko kokwanton wannan cewa musulunci Imam Hassan al-Mujtaba yake masalawa.
Imam Hassan al-Mujtaba. Na'am, akramakallah. Na'am.
Ba rigima ba ce ta matsayin shi kanshi kawai na sunan shi Hassan ba.
Na'am.
La, yana maganar wani abu ne da ya faɗa kuma mun karanta cewa suwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bari Ahlul Baita alaihi wassalam.
Wa alaihi wasallam. Alaihi wassalam. Na'am.
Wannan aikin da Muawiya yake ƙoƙari yayi, yana ƙoƙari ya ɗauke mutane ne daga inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati zuwa wani abu daban.
Wa itrati.
Kitaballah wa Muawiya in sahhat ta'bir. Littafin Allah da Muawiya, ƙarshen abin da za a ci.
Na'am.
Saboda haka yanzu Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana da buƙatar yayi gogayya da wannan abin da Muawiya ya kawo mishi, gogayyar da al'umma zai zama cewa ba Imam Hassan bai ba taimaka musu gurin tashi akan inni tarikun fikum athqalaini ɗin nan ba, ta yanda gobe kiyama za su ce ai Allah Imam Hassan yayi, kamar yanda masu shubha din da iskalin suke ƙoƙarin su lizanta ma mutane.
Na'am. Na'am. Sosai.
Ta yaya Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ko dai ya karɓi sulhu ɗin nan da sharuɗa, wannan ne zai taimaka ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yanke ma al'umma uzuri
Na'am. Da shi kanshi Muawiya.
da shi kanshi Muawiya, ko kuma ya ki karɓa a yaƙi.
Na'am.
Lissafi a wannan lokacin yana nuna cewa kuskure ne Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yaƙi, tare da cewa Muawiya ya nemi sulhu a gurin shi.
Na'am.
Saboda yanzu Muawiya ya bayyana a matsayin ni mutum ne mai son zaman lafiya.
Mai son zaman lafiya sosai.
Lokacin da Imam Hassan ya ƙi karɓar sulhu, wannan yana nuna wa yake so a tada rigima?
Za a ce Imam Hassan ne.
Imam Hassan.
Na'am.
Idan Imam Hassan ya karɓa ya yi galaba, a ƙwaƙwalen mutane za a ga cewa wallahi Imam Hassan ya zalunci Muawiya, tunda ya ce a zo a yi sulhu amma ya ƙi karɓa.
Tunda ya ce a zo a yi sulhu. Eh, na'am. Ya ce baya son zubar da jini da sauransu.
Wannan yana nuna cewa waɗannan itira ɗin da manzon Allah ya bar mana mai riko da su, me suke nema? Kawai so suke a ita zuba jini.
So suke ta dole sai an bi su misali.
Yawwa kaka.
Na'am.
Saboda haka imanin mutane zai girgiza kuma za su yi alamar tambaya.
Ƙwarai. Sosai.
Cewa me yasa zai zo yayi wannan yaƙin? An ce a zo a yi sulhu, ba an ce a yi sulhu ba, me yasa ya ƙi karɓar sulhu?
Ba an ce a zo a yi sulhu ba. Don me za a yi a kashe mutane?
Me yasa zai zo ya karɓa a yi ta yaƙi, a yi ta kashe mutane?
Na'am.
Idan aka yi nasara a kan shi, mutane za su tausaya mishi, za su ce la Allah ƙara. An ce a yi sulhu ya ce ba za a yi ba. Gashi nan a ƙarshe an kashe shi.
Ba za ma mutane su tausaya mai ba a wannan yanayin.
La ba magana tausayawa a ciki.
Na'am. Za a ce to ai dama an ce.
Wannan yasa kaga Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wannan yasa ya gaya musu wannan abin akwai makida da makirci a ciki fa. Laysa fihi menene izzun.
Amma in kuna so a yi yaƙi ɗin nan, za mu yi tawakkali ga Allah.
Sulhu. Oh, na'am.
In kuna so, in ba kwa son tayin da ya mana na sulhu, wannan zan yi tawakkali.
Na'am.
Me yasa Imam Hassan ya ƙara bijiro musu da ƙara neman ra'ayinsu?
Na'am.
Wannan zai taimaka ma Imam gurin in an yi yaƙi ɗin, zai zama yanzu a zo a ce Imam Hassan ya sa aka yi yaƙi, babu, saboda su da kansu su suka ce a je a yi yaƙi ɗin.
Sosai.
In suka ce a yi sulhu, wannan kaga zai ƙara nuna mishi, wannan yana nuna ka ɗauki matakin yin yaƙi ɗin, wannan abin da kake ji ma tsoro na in an yi, ko dai ka yi galaba a rinka ganin ka ka yi zalunci, ko kuma a yi galaba a kanka a rinka ganin ba a zalunce ka ba, daidai aka yi mana.
A matsayin ka yi zalunci, na'am. Mutane su dinga cewa laifinka ne, na'am. Sosai.
So wannan kuma ihtimali da tsammani mai ƙarfi na a yi galaba akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya fi yawa
A yanayin da ake ciki.
a yanayin da ake ciki. Saboda haka yanzu abin da ya rage ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine ya karɓi sulhu.
Alayhi salam. Na'am.
Amma wane sulhu?
Na'am.
Tunda yanzu ba makawa, yanayi da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake ciki shine lalle dole ya karɓi sulhu. Kuma komai ya auku, za a ce Muawiya ya yi nasara akan Imam Hassan al-Mujtaba ma damar bai tsaya ya kalli yanayoyin da kyau ba, ya ɗauki matakin da shi ya fi dacewa ba.
Na'am.
Wato yana kuskure a gurin ƙwallon da aka tura mishi mun yaren wannan zamanin.
Na'am.
Wannan yana nuna ya ba ɗayan ɓangaren dama.
Dama.
Tunda yanzu mai ɗayan ɓangaren ya tura mishi ƙwallo ya ce ga ta nan kai yanda kake so da ita.
In ya zubar da dama kuma kaga shi kenan.
Ya zubar da damar, shi kenan malam.
Ya samu fashal za a iya cewa kenan.
Ya samu fashal.
Na'am.
Saboda haka lissafi na asasi, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya san wannan rigar da Muawiya ya sa ya bayyana a matsayin mutum mai son zaman lafiya, mai son a kawo gyara, mai son kaza, la ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Babu shakka babu kokonto, duk mutumin da ya kalli tarihi
Na'am.
tsakanin Banu Umayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musamman gidan su Muawiya, zai tara tun farkon musulunci har ya zuwa ga manzon Allah ya yi fatahu Makka, su Muawiya takobinsu akan wa yake?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akan manzon Allah da addinin musulunci yake. Sai da aka yi fatahu Makka, al'umma me za su ce? Al-islamu ya jibbu ma qablahu.
Ma qablahu. Na'am.
Duk wannan faɗan da suka yi da ɗora ma takubbansu da suka yi akan manzon Allah da sauransu, yanzu tun da sun karɓi musulunci, yanzu sun gama kamar yau mahaifiyarsu ta haife su.
Na'am.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya sani cewa waɗannan gidan ba fa yanda kuke zato da tsammani ba ne, wai sun karɓi musulunci karɓar da suna so su yi ma musulunci hidima ba, la, sun karɓi musulunci ne ta halin da ba su da yanda za su yi.
Na'am.
A ƙa'ida ya kamata a ce hukuncinsu kisa ne, amma manzon Allah na zaman shi rahmatan lil alamina, wannan yasa ya ce musu idhabu wa antum tulaqa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yanzu wannan rigar da kuka sani, waɗannan mutanen da kuka sani har yanzu su ne fa kawai, illa sun canza menene riga.
Na'am.
Yanzu a halin da nake ciki ina da buƙatar in bayyana cewa wannan mutumin hakikatan wane ne.
Na'am.
Saboda al'umma sun jahilce shi, sannan yanzu ya zo da wata siyasar da gada ce.
Na'am.
In na yi wasa zan fada a cikin gada ɗin. Sai a wayi gari kaka wannan tafarkin da manzon Allah ya bari na haƙiƙa ne, inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati.
Fikum thaqalain.
Ba wai maganar a samu masu riko da tafarkin ba, la hadda itira ɗin da za a bi ɗin, za a wayi gari ga baki ɗai an share ta a doron ƙasa.
Kamar kenan ya ba da gudunmuwa da kanshi ma misali wajen ruguza ta.
Ruguzawa.
Na'am.
Amma ta yaya za mu wanzu in karɓi wannan sulhu ɗin?
Na'am.
Ta yaya wannan tafarkin zai wanzu in karɓi wannan sulhu ɗin?
Na'am.
In sharɗanta mishi sharaɗin wannan kalifancin daga gare ka, Kar ya ci gaba da wanzuwa a Banu Umayya, ka dawo ma da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wannan zai zama yanzu hadafin da Imam Hassan alaihi salam zai haƙƙaƙa ɗaya daga ciki na dawowa da shugabanci gurin da manzon Allah ya bar shi, yanzu zai zama ya haƙƙaƙa shi cikin ruwan sanyi ba tare da ya ɗaga takobi ba.
Na'am.
Zai zama yanzu Mu'awiya da kanshi zai ɗauko shi ya dawo musu da shi.
Na'am.
Illa kawai fasila tsakanin dawowar shi, abinda zai shiga tsakanin dawowa da shi shine shugabancin Mu'awiya.
Na'am.
Wannan kaga zai zama da iya wannan shugabancin ya wuce, Mu'awiya zai dawo da shugabancin zuwa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai.
Idan Mu'awiya ya yi haka, zai zama cewa yanzu cikin ruwan sanyi Imam Hassan ya haƙƙaƙa hadafin shi, kuma Mu'awiya da Imam Hassan ɗin duk sun sani.
Na'am.
Imam Hassan ya san duk lokacin da Mu'awiya da kanshi ya dawo da shi gurin iyalan gidan manzon Allah suka zo suka yi gudanarwa, maganar ya koma gidan Banu Umayya ko ya sake fita gidan manzon Allah ba ta taso ba.
Bata taso ba.
Saboda yanzu masu asalin waɗanda suka cancanci su gudanar da al'amarin nan su suke riƙe da shi.
Na'am. Na'am.
Nan tsakanin baka guda biyu.
Na'am malam.
Duk mutumin da ya kalle tarihin a'imma ɗinmu zai ga cewa sun gina addinin nan akan kar ka yi komai a addinin nan sai ka gane, sai an baka hujja. Ɗayan ɓangaren da yake faɗa da su ba zai iya tafiya a wannan tafarkin ba, saboda ba zai iya ba da hujjan ba, ba shi ne ma abuci hujjan ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa shi kuma me ya gina mutane? Ku bi ni ido a rufe. Lokacin da aka ce yanzu khalifanci ya dawo hannunsu, suka ɗora mutane akan komai ku yi shi akan hujja.
Na'am.
Wannan yana nuna yanzu mai cewa a bi shi ido rufe fa ba zai taɓa jagoranta al'umma ba, saboda bai da abin da zai iya ba al'umman nan,
Na'am. Bai da wani dalili da zai kawo.
bai da wani abu.
Na'am.
Wannan ƙari akan cewa hanyoyin da za a ɗora al'umma na samun musu da adalci yana hannun suwa ne masanan shi?
Na'am.
Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zai zama cewa sun samar da wani abu da ba wanda zai iya gudanar da shugabancin al'umma in ba su ba.
Na'am.
Yanzu wa ya buɗe musu wannan hanya cikin ruwan sai ya dawo musu da ita? Mu'awiya da kanshi ya ɗauko ya ba su.
Na'am.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu, Ahlul Baiti ɗin nan sun wanzu, suna da buƙatar mabiyansu su wanzu.
Alaihi salam.
Wannan mabiyansu rayuwarsu tana cikin haɗari.
Na'am.
Wazifa ɗin imami ma'asumi ne ya tabbatar da cewa mabiyan nan nasu sun wanzu ba a karar da su ba.
Sosai.
Sai Imam Hassan ya ga la mushkila, yanzu Mu'awiya ka zo da tsarin a yi sulhu, la mushkila, na karɓi sulhu. Amma dama daga cikin sharuɗa na akwai cewa wannan shugabancin ka dawo mu masu haƙƙi da haƙƙinsu.
Sharaɗi na farko.
Na biyu, mabiyansu ka bar su su rayu cikin 'yanci da walwala.
Na'am.
Saboda Ahlul Baiti su rayu ba mabiyi bai da wani ma'ana.
Na'am.
Da manzon Allah ya bari inni tarikun fikum athqalaini kitaballah, yaushe kitaballah da itira din za su wanzu?
Lokacin da mutane suke sosai.
Lokacin da ya zama akwai mabiya. Saboda ba ahlul kitaballah ba mai karanta shi, ba mai aiki da shi, ba mai bayanin shi, kaga bai da wani fa'ida. Ga Ahlul Baiti mai bayani, mai karewa, amma ba wanda zai karɓi bayanin nan, shi ma bai da wani fa'ida.
Na'am. Na'am.
So akwai buƙatar menene? Sai ya zama cewa yanzu wannan ƙwallon da Mu'awiya ya wurgo mai Imam Hassan, sai ya ɗauke ta ya dawo ma da Mu'awiya ita.
Na'am.
Cewa yanzu ƙwallon da ka dawo wurgo min da ita da sunan ko dai in karɓa, ni ma yanzu na dawo ma da ita.
Na'am.
Wanda ya za ka yi mu'amala da ita? Ɗayan biyu. Mu'awiya in ya yi aiki da sharuɗan Imam Hassan, zai zama cewa yanzu Imam Hassan ya yi galaba a kan shi cikin ruwan sanyi, kuma shi da kanshi ya haƙƙaƙa ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam hadafin shi cikin ruwan sanyi.
Hadafinsa.
A ƙarshe cikin ruwan sanyi zai ɗauka shugabancin nan ya ce gashin mun dawo muku da shi.
Na'am.
Lokacin da ya shiga hannun sai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, Mu'awiya ya sani kaɗa'an ba zai taɓa barin gidan nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda wasu mutane ne da duk abin da ake buƙata na shugabanci sun cika shi.
Ba zai taɓa dawowa ba. Sun cika shi. Na'am.
Me yasa a baya aka ta sa ake ta kawar da su?
Saboda menene? An ƙi barin su su zo su yi. Imam Ali alaihi salam an hana shi ya zo ya, an ƙirƙira mai yaƙi.
Na'am.
Yanzu wannan sulhun da Imam Hassan ya yi yana nuna nan gaba wani ba zai iya ƙirƙira mai yaƙi ba. Da wani dalili za a ƙirƙira mishi yaƙi?
Babu.
Babu wata hanyar ƙirƙira mishi yaƙi.
Babu wani dalili. Na'am.
Wannan yana nuna ba za a yi yaƙin da aka ƙirƙira ma Imam Ali ya hana shi ya yi mulki, ya gudanar da al'amuran al'umma, ya bayyana hakikanin addini na gaskiya. Yanzu Imam Hassan ya ɗauke wannan. Zai zama yanzu cikin ruwan sanyi ba tare da 'yan hamaya ba, zai zo ya ɗora mutane akan addini na gaskiya, ɗora wadda madamar mutum ba gidan nan yake ba, ba zai iya shugabanta al'umma ba.
Na'am. Na'am. Tunda zai zo ba da wani dalili ba.
Lato ai ilimin yana ina? Yana gurinsu. Yana gurinsu.
Na'am.
Ilimin yana gurinsu. Saboda haka lokacin da aka bar su ya zama al'umma su suke jin sautinsu.
Na'am.
Kafafen yada labarai suna hannunsu, gudanarwa tana hannunsu, tattalin arziki yana hannunsu, sannan kuma dama ilimin yana gidansu, ga kyawawan ɗabi'u suna gidansu.
Na'am.
Wannan yana nuna in suka yi shugabanci ba wani wanda zai ƙara shugabanci har duniya ta tashi, ma damar akwai wani a cikin gidan.
Allahu akbar.
So Mu'awiya ya fahimci karatu, kuma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana sane.
Na'am. Wato Imam khutta ce shi ma yayi ta.
Hudda ce mana, hudda ce, yana sane.
Na'am.
Kuma ba wata hanyar da ya ji la mushkila. Yanzu bari in zo ta wannan sulhun da kake nema in haƙƙaƙa hadafina,
Na'am.
cewa in ka bar duniya shugabanci baya hannunka, zai dawo zuwa ga ma'abuta haƙƙi.
Na'am.
In ya dawo, Imam Hassan ya sani, Mu'awiya ya sani, ma damar ya dawo irin wannan dawowar ba wani wanda ya isa ya sake fitar da shi a gidan nan.
Ƙwarai.
Saboda za su zo su yi gudanarwa ce, gudanarwa da al'umma da kansu in suka ɗanɗana daɗinta da kansu za su ce ba mu yarda wani ya yi gudanarwa in ba su ba.
Za su gamsu. Na'am.
Kuma Mu'awiya ya ga ta Imam Ali,
Alayhi salam.
ya ga ta Imam Ali alaihi salam, tare da an haifar mishi yaƙoƙi, amma abubuwan da Imam Ali alaihi salam ya gyara suna da yawa.
Na'am.
Kuma wannan yasa duk wanda ya kasance a wannan gudanarwar Imam Ali ɗin yana gurin a ce irin wannan adalci ɗin na raba arzikin ƙasa daidai wa daida, ma damar mutum ba wani aiki ya yi ba ƙari, to yana nuna kowa ɗan ƙasa ne kawai, doka za ta hau kowa, haƙƙi za a raba daidai wa daida a ba kowa.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa daga cikin abubuwan da Imam Ali ya yi, bai yarda ba ya zama cewa ga dukiyar ƙasa amma ɗan ƙasa yana cikin matsala. So lokacin da ya zama ga ma'abuta ilimin nan, duk abin da ake buƙata na ilimi, kuma sun ɗora mutane akan duk abin da muka ce ku yi, ku neme mu a ina muka samo shi a littafin Allah.
Na'am.
Ɗayan ɓangaren in ba su ba, ba wanda zai iya wannan.
Ƙwarai.
Duk mutumin da kaga yana cewa wai hatu burhanakum, ka tabbata ko dai ɗan gidan ne ko daga gidan ya ɗauko.
Na'am.
Amma ma damar ba ga shi ba ya ce kar ka yi addini sai da dalili. In dai za a ƙwanƙwasa dalilin shi, in dai ba ɗan gidan manzan Allah ba ne ko kuma daga gidan ya ɗauko ba, bai isa ya yi wannan dawa wannan duniyar nan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda sai an waye gari wasu abubuwan da ya yarda da shi, in dai ba da ahlul baitin yake riko ba, sai ya aje su.
Na'am.
Imam Hassan sai ya dawo ma da Mu'awiya a ƙwallo a gidan shi. Yanzu ya Mu'awiya zai yi mu'amala da ita?
Na'am. Na'am.
Ko dai Mu'awiya ya mu'amala da ita ya yi aiki da sharuɗan nan, ƙarshe Imam Hassan zai haƙƙaƙa hadafin shi.
Na'am.
Ko ya ƙi yin mu'amala da ita, a ƙarshe haƙiƙar shi za ta bayyana ya zuwa ga al'umma.
Ƙwarai.
Kuma a ƙarshe ya kasa. Ba zai iya mu'amala da ita ba, mu'amalar da ya karɓi sharuɗan Imam Hassan ba, saboda ya san in ya karɓe su da kanshi da kanshi ya ruguza tsarin shi, ya haƙƙaƙa mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam abin da yake so cikin ruwan sanyi.
Na'am. Hadafinsa.
Bai karɓa ba, wannan yana nuna ya bayyana haƙiƙanin shi har duniya ta tashi ba za ta zama ɓoyayya ba.
Na'am.
Masu tada shubha me suke so su yi? Suna ƙoƙarin su goyi bayan Mu'awiya ne, wannan rigar da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya cire mishi, su sake dawo mishi da wannan riga din.
Na'am.
Wanda kuma sai suka kuskure cewa ba za ta taɓa dawowa ba.
Na'am. Ba za ta taɓa dawowa ba.
Amma Sharuɗan nan guda biyu da muka faɗa.
Wato malam, san mulkin da yake yi a wannan lokacin zai sa cewa wannan rigar martabar nashi ba za ta dawo ba.
La ba ta dawo ba, za mu karanta da kanshi zai faɗa, da kanshi zai faɗa.
Na'am, na'am malam.
Ko haska mana ya ce wa zakara Muhammad ibn Qudama fi kitab al-Khawarij bi sanadin qawiyyin ila Abi Busra أنه سمع الحسن بن علي يقول في خطبته عند معاوية إن اشترطت على معاوية لنفسي الخلافة بعده.
Na'am malam.
وأخرج يعقوب بسند صحيح إلى الزهري كاتب الحسن بن علي معاوية واشترط لنفسه. Wannan kaga sharaɗi guda biyu. Sharaɗin farko cewa yake cewa Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa Muhammad ibn Qudama a kitab al-Khawarij bi sanadin qawiyyin, da isnadi mai ƙarfi, yake cewa ya ji Imam Hassan a huɗubar shi da yayi ya faɗa, ya ce daga cikin sharaɗin da na rubuta ma Muawiya akwai cewa bayan Muawiya ya bar duniya ya ɗauko khalifancin nan ya dawo ma masu khalifanci da shi.
Na'am. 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 Masu haƙƙi haƙƙinsu. Na'am.
Kuma a bisa lissafi na duniya Imam Muawiya zai riga Imam Hassan barin duniya, saboda ya fi shi tsufa, ya fi shi shekaru.
Na'am. Ya fi shekaru. Na'am.
Wannan yasa aka ga akwai buƙatar a kawar da Imam Hassan ɗin, saboda ma damar za a bari mutuwa ta ɗabi'a a bisa lissafi da tsammani in ba wani iko daga Allah ba, dole zai zama Muawiya zai tafi ya bar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am. Ya bar Imam Hassan. Na'am.
Wannan yasa wasu malaman suka ƙara cewa Imam Hassan sai da ya ƙayyade ya ce in babu ni to ta koma zuwa ga Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
So ta yanda sharaɗi ne yasa sharaɗin da Muawiya ya san ta kowace fuska ma damar yayi aiki da shi, to khalifancin nan zai koma zuwa ga waɗanda manzon Allah ya faɗa inni tarikun fikum khalifataini kitaballah wa itrati.
Fi kuma wa itrati. Na'am.
Yake cewa Yaqub bi sanadin sahihin ila Zuhri ya fitar cewa Imam Hassan daga cikin abin da ya rubuta ma Muawiya washtarata li nafsihi, ya sharɗanta mishi cewa bayan ka bar duniya za ka dawo min da gudanar da al'amarin mutane.
Na'am. Na'am. Al'amura. Na'am.
Wannan kaga a sharaɗi na farko. Ku taimaka ku haska mana Fathul Bari sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, shekara ta 1379, ta hakikin Ahmad, ta hakikin shi Ibn Hajar al-Asqalani ne.
Na'am malam.
Littafin yana da juzu'i 13, juzu'i na 13, shafi na 55.
To na'am, akramakallahu, in akwai wani abu da za ku karkare dai lokaci yayi insha Allah.
To insha Allah zama mai zuwa masu kallon mu su biyo mu a hankali a hankali, insha Allah subhanahu wata'ala zama mai zuwa za mu kammala.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
A dunkule Muawiya ya dawo mu da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da ƙwallo cewa gashi yanzu ga
Na'am. Shi ma gashi na'am. Kamar yadda ya mai hila za a ce ya mai kaɗa.
so shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shi kuma sai ya ɗauka ƙwallon ya dawo ma da Muawiya da ita ba tare da ya faɗa gadar zaren da ya bai mishi ba, ce to ga ƙwallon yanzu na dawo ma da ita, sulhu kake nema, na karɓi sulhu, ga sharuɗana.
Na'am. Ba tare da ya faɗa wannan tarkon ba. Na'am. Mu ga yadda za ka yi. Na'am malam.
So yanzu ya shi Muawiya zai yi mu'amala da gogayya da wannan ƙwallon da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya dawo mishi da ita.
Na'am malam. Ahsantum malam.
Insha Allah.
Juzitum khairan. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shiri namu na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.